Duk ɗan takarar da ta aza, ya Allah ya cancanta bai cancanta ba, shi za mu zaɓe. Kaga sai a yi kenan ana zaɓe ba don cancanta ba, don jam'iyya, ko a yi zaɓe a'a don abin da ɗan takara ko kuma jam'iyyar ɗan takara za ta ba. Ganin cewa da zaran bai bi yarima ya sha kiɗa ba, to babu abin da zai samu. To kaga tun nan an samu matsaloli. Amma idan ana tsayawa su al'umma lokacin da aka to zaɓe su tabbatar ba kuɗi zai sa su zaɓi ɗan takara ba.
Wato idan dai har ba mu ɗebe kwaɗayi ba, kuma muka ɗebe son zuciya ba, to ba za a daina samun shugabanni waɗanda ba su cancanci jagoranci ba.
Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa? Ban san wa zan ɗauka ba. In wannan Najeriya ce, wannan ƙasa mamaki bai karewa. Wannan ƙasa ba talaka ba, ba malam ba, wayo ba attajirin siyasa ba, ba maza ba, ba matan ba, kai kai kai, ba yaro ba wala babba. Wannan ƙasa ta siyasa wasu sakarkara waɗanda ba sa cin zaɓe ko kyauta. In sun gaza samun zaɓe sai su fake da ƙabilanci don cuta. Ko sarrafa ta addinin su sa ana zubar da jinin bayi masu bauta. Suke saro tarzoma har su kasa domin samun ribar ta wannan ƙasa. Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa? Ban san wa zan ɗauka ba. In wannan Najeriya ce, wannan ƙasa mamaki bai karewa.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan tashar ta IMS Online TV, wato Information Management Services. Haka zalika a cikin sabon shirin nan, wato shirin nan na Wane Ne Ba Shi Ne Ba. Shirin Wane Ne Ba Shi Ne Ba shiri ne da zai dinga tattauna al'amuran da suka shafi jagoranci da mulki, tattalin arziki, alaƙar diflomasiyya, tarihin shugabanci, tsarin wato harkar tsaro da zaman lafiya, da kuma makomar al'umma, da ma sauran wasu batutuwa da dama. A yau shirin Wane Ne Ba Shi Ne Ba za mu tattauna ne a kan maudu'in mulki, jagoranci ko amana, inda za mu yi duba zuwa ga cewa shugabanni na gari, wake da alhakin kawo shugabanni da suka cancanta ko kuma akasin waɗanda ba su cancanta ba. Haka zalika a cikin gabatarwar shirin za a yi duba zuwa ga wato al'amuran da ake fama da su na matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma menene abubuwan da ke kawo waɗannan matsaloli, la'akari da cewa akwai abubuwa da dama wanda suka haɗa da cin hanci da rashawa, wato son zuciya, rashin bin doka da oda, rashin ilimi da kuma abubuwan da a iya cewa sun kasance na rashin tsoron Allah. A yau shirin Wane Ne Ba Shi Ne Ba ya yi nasarar gayyato muku gogagge kuma masanin ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullun, wato Muhammad Yazid Umar, wanda muna tare da shi a wannan zaure. Ɗan kai da kai sallama da masu kallon da sauraro.
Assalamu alaikum masu kallon.
Haka zalika zauren namu yana tare da wato matashi shi ma mai sharhi akan al'amuran yau da kullun, Malam Ibrahim Aliyu Ahmad. Ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu da sauraron mu.
To masha Allah. Idan muka shiga cikin shirin gadan-gadan bisa ga shimfiɗar da muka yi ta wannan shiri, inda za mu tattauna akan abubuwan da suka shafi wato mulki, jagoranci ko amana. Muhammad Yazid, a fahimtar ka menene ainihin ma'anar jagoranci? Shin shugabanci mulki ne kawai ko kuma wata amanar al'umma ce da Allah ke ɗaurawa mutum?
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Malam Yahaya, kamar da ka yi wannan tambaya, wannan tambaya ce wacce gaskiya tana da faɗi sosai, kuma duk yadda mutum ya fassara ta ko kuma ya bayar da wani bayani a kanta, to dole ya rage wani abu, saboda fahimta tana iya bambanta. Kamar da shi shugabanci, wato shugabanci abubuwa ne wanda ɗora alhaki ko kuma na tafiyar da abu daga na wasu al'umma Waɗanda za su jagoranci su kuma wasu al'umma. Wato ana zaɓo wasu ne waɗanda za su jagoranci al'umma domin tafiyar da al'amuransu a ɓangarori daban-daban. Ba wai muna maganar shugabanci sai abin da ya shafi shugaban ƙasa, gwamna ko kuma shugaban ƙaramar hukuma ba. A'a, duk wanda zai jagoranci wata al'umma ko kuma wani ofishi ko kuma wani ɓangare, kama duk da sha'anin kasuwanci ne, to dole za a samu wanda shi zai jagora. To kaga ya zama shi a shugaba, tunda kana ganin ko a addinin Musulunci ana son da zaran ma za ku yi tafiya, a samu wanda zai jagoranci wannan tafiya, kaga shugaba kenan. Kaga ta nan za a tsaya duk wasu abubuwa idan suka taso a ga cewa ya ne ne za a warware su, wato abin da ya shafi matsala kenan. In kuma wata shawara ce kuma ɗaukar wani mataki, kaga sai ya kasance wannan shugaba ɗin shi ba wai don an ce shi yana shugaba ba ya kasance shi kenan shi ayyuka shi an nama wajen tafiyar da al'amura. A'a, shi dai zai tuntuɓi sauran makarrabai ne, ya za mu yi dangane da wannan matsala da ta taso, ko ya kuke ganin ana son a samu nasara. Amma ba wai kai ka zama shugaba wanda kana ganin cewa kai yuƙa kai an nama, wato ba ka ɗauka shawara ta kowa, abin da ranka ya nasa ma ka yi shine za ka yi. Wanda yake wannan na san zuwa gaba za mu kai abin da zai haifar da matsaloli ko kuma abin da ke kawo irin wannan. To abin da dai aka so da shugaba ko kuma shugabanci, wanda zai kula da al'amuran al'umma kuma ta hanyar da ta dace, ta hanyar kamanta gaskiya da adalci da kuma sanya tsoron Allah wajen tafiyar da wannan, kama daga wanda an ka gudanar da zaɓe, kamar da yanzu da aka yi zaɓe na shugaban ƙasa ko kuma na gwamna. A'a, to yana da kyau duk wanda ya zama shugaba ya san cewa shi menene ma shugabanci din. Dan da yawa abin da yasa aka kawo aka samu matsaloli, wani ma yana shiga ne ko kuma yana samun aza shi ko a bashi dama ta shugabanta al'amura ne, bai ma san menene shugabanci ba, kuma waɗanne hanyoyi ne ya dace shi bi domin samun kyautatuwa da kuma ingantuwa ta wannan shugabanci. To kaga ta nan su ma abubuwa wanda ya dace, na san al'umma da dama idan muka je kila za su su'ar da wannan alhaki na samun gurɓataccen shugaba ko kuma shugaba na gari. Amma dai shugabanci ni wanda ni fahimce shi, aba ne wanda za a ba mutum domin ya kula da tafiyar da al'amura na al'umma ta yadda za a gudu tare a tsira tare.
Masha Allah. Malam Ibrahim, wato a yau mutane da dama suna ganin shugabanci wata hanya ta samun iko ko kuma dama ko gata. Shin kana ganin kowanne wace fahimta ce a naka fahimta, wanne ne daga ciki, samun iko ne ko dama?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Ina muna fata alheri a cikin wannan shiri namu mai albarka. Malam Yahaya, kamar da kake magana, shugabanci a halin yanzu mutane suna da saɓanin fahimta akan shi. Wato ita kalmar shugabanci tana da alaƙa da abin da Larabawa suke ce ma ri'aya. Shine amana ce wadda ake ɗora ma mutum, ba don ya ji daɗi ba, ba don ya huta ba, ba don ya samu iko yadda ya ga dama ba. A wata amana ce aka ɗora maka wadda tana da nauyin saukewa. To matsalar da muke samu, al'ummar mu na yanzu ga suna da matsala akan waɗannan abubuwa. Akwai abun da yake jawo su, daga ciki akwai son zuciya, wanda za mu kai wannan gaba nan gaba. Amma asalin shugabanci, bari mu ɗauko gefen abin da ya shafi fanni na addini. Wato amana ce, shi yasa Allah ya zargi ɗan adam da amanat. Ya ce mun bijiro, inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Lalle mun bijiro da amana, bi ma'ana mun bijiro da nauyi na shugabanci da jagoranci akan sammai da ƙasai da kuma duwatsuna duka, sai suka ƙi kyamar su anshi wannan amana. Ba wai dan suna ganin ba su iya ba, a'a, suna jin tsoron irin abin da za su haɗu da shi a cikin ta. Sai Allah ya ce sai muka gifto da ta ga ɗan adam, ɗan shi ko sai ya sa hannu biyu ya amsa. Me dalili? Sai Allah ya ce shi mai zalunta kan shi ne, kuma ya kasance ya jahilci menene amana. Amma hanga ta addinin Musulunci, da aka ce an ba mutum jagoranci, to an ba shi wani al'amari ne wanda hatta kan shi so ake yi ya fifitar da wanda yake jagoranta akan kan nashi.
Hatta kanka ana so ka fifitar da wanda kake jagoranta, ya zama ya hi ka matsayi, ya hi ka kima da daraja akan karan kanka. Saboda idan shi bai samu nutsuwa ba, bai samu nagartuwa ba, to kai kuma wannan amana da anka ba kenan baka ji da ita ba. Matsalan da za ka iya tuna abubuwan da za ka haɗu da su nan gaba, sai ya zama maka izina, ko kuma ka tuna abubuwan suka faru can baya. A mahanga ta addinin Musulunci, ko kuma in ce mahanga ta abubuwan da suka gabata a baya, idan za a ba da shugabanci ba ana ba da shi ba ne kawai kai tsaye. A'a, mubaya'a ce ake yi. Za a yi mubaya'a ga cancanta. Za a samu masu arziki, za a samu masu kaza, ɗiyan mulki da sauransu, amma duk ba sai ake kallo ba. Sai a dibi wane ne yake da nagarta, wane ne yake da cancanta, sai al'umma su haɗu su ce wane ne maka mubaya'a ka jagorance mu. Ba wanda yake da son duniya ba, ba wanda yake da ƙoƙarin shi ya mulki al'umma ba, ba kuma wanda yake ganin shi ya samu wani iko wanda ba wanda ya isa ya ce mai ga yanda za a yi sai yadda ya ga dama ba. In kallo da al'ummar mu yanzu, su suna tafiya akan shugabanci cewa iko ne, wani mulki ne, ba amana ba. Wannan shine abubuwan da suke damun mu a halin yanzu. Ga da al'umma za su dawo su gane cewa shugabanci, abin da ake ce ma shugabanci shine ri'aya, amana wadda aka ɗora maka, kuma amanan nan za a yi maka tambaya a kanta tun a duniya kafin ma ka je lahirar.
Na'am. Malam Muhammad Yazid, a matsayinka na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, me kake gani yake haifar da wato shugabanni na gari ko kuma marasa nagarta tsakanin masu zaɓe, tsarin siyasa ko kuma shugabannin karan kansu?
To, Malam Yahaya, wato kamar da tun shimfiɗa ta farko ce da kuma shi malam da ya ƙara mana haske ne.
Na'am.
A shi wato ana barin kyawu an ka ce tun ranar haihuwa. Da yawa wato tun yanzu da ya kasance an taho da tsari na gudanar da zaɓe. To yanzu kaga wata hanya ce wadda ta nan za a iya samun shugaba na gari da kuma shugaba wanda a gurɓatacce. Saboda kamar da malam ya ambata ɗazu, idan baka manta ba, yayi magana ana yin mubaya'a can inda aka fito, kaga ba irin a tsaya a yi kamar irin wannan na zamani ba da za a shiga jam'iyyu ko kuma ya kasance a kila dole da ana yar tinki a bilayi. Kaga yanzu duk al'umma wancan karo ana tsayawa bisa cancanta, kuma a ga cewa shin wanin nan da ake son a bawa shugabanci mi'at ilimi ne tukuna, musamman ma ilimi na addini da kuma ilimi na zamantakewa. Don kaga ko zamantakewa ita ɗai aba ce wadda za ta taimaka wa mutum don hulɗewa, san cewa ya iya zai yi wannan abu, ko wani gurbi ne ya aza shi bisa kai. To amma sai aka taho irin wannan lokaci da ake ganin cewa kamar an waye ko kuma an samu ci gaba, to sai aka samu irin ci gaban nan na mai gidan rijiya. Saboda zaka ga an yanzu an samu faɗaɗa, ilimi ya ƙaru, kuma an fito da hanyoyi na zamani domin ganin cewa an zaɓi shugabanni. To amma ana amfani da waɗannan hanyoyin yadda ya dace? Kaga ita ma wata ayar tambaya ce. Dalili kuwa shine za ka ga su waɗanda za a zaɓen tun farko abin da a gabansu menene za su samu da wanda zai zaɓe ɗin da ko kuma wanda za su zaɓe, ba wai shin wani irin jagoranci shi wanda za su zaɓe ɗin zai yi musu ba. To kaga tun nan an fara samun matsala na ido rufe, wane ne idan ya bamu abu kaza ko ya bamu kaza shi za mu zaɓe, ko kuma a taho ido rufe mu jam'iyya kaza duk ɗan takarar da ta aza, ya Allah ya cancanta bai cancanta ba, shi za mu zaɓe. Kaga sai a yi kenan ana zaɓe ba don cancanta ba, don jam'iyya, ko a yi zaɓe a'a don abin da ɗan takara ko kuma jam'iyyar ɗan takara za ta bamu. To kaga tun nan su al'umma sun yadda damar su, saboda kamar wadda ka san ake cewa kuri'arka 'yancinka. To sai ka ga da yawa yanzu 'yanci da ita kuri'a take bayarwa ga wasu masu zaɓe shine don su samu abin da za a rabu ranar zaɓe, ba wai su zaɓi ɗan takarar da ya cancanta ba.
Sun zubar da 'yancinsu.
Madalla, kamar da aka cewa kuri'a ka 'yancinka, sai ya kasance kuri'a ka samun maularka ko samun kuɗin da za a raba ranar zaɓe. To kaga tun nan shi dai tunanin samun shugaba na gari ya tashi. Saboda Ɗan takara ko kuma jam'iyya ta kashe maƙudan kuɗi domin a zaɓi ɗan takararta. To kuma kamar a riba dole sai sun neme ta. Abinda suka kashe kamar saka jari ne. Saboda haka dole sai sun fitar da waɗannan abubuwan da sun kashe. Sa'ilin nan tunanin cewa wai a yi muku wani aiki a aje shi gehe.
Bai taso ba.
Saboda kwasa jari ne yana son ya samu riba. To kaga tun nan tunanin cewa a yi wani aiki nagari ga al'umma bai taso ba. Kana gani a shekarun da suka gabata ma akwai gwamnonin da suka yi kirarin cewa su misali bayan al'ummar su ne. Ka gane, akwai waɗanda suka yi inkiyar nan. To amma sai ka diba ka gani in ka tafi jihohin, shin wannan inkiyar da suka yi ta tabbata? Ba ta tabbata ba. Saboda mi? Saboda al'umma ido rufe. Sa'ilin nan su kansu waɗanda aka baiwa shugabanci ɗin, wasu tabbas suna da kyakkyawan manufa, to amma abin da babban matsala su kuma na zagaye da su. Na zagaye da su don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kowa ya sani gashi dai tsarkakakke ne, kuma duk dai Allah ya kare shi daga aikata duk wasu abubuwa na asha da wanda ba daidai ba, amma kuma Allah ya taimake shi da sahabbai na gari. Kaga yana kuma yin shawara da su duk da damar da Allah ya bashi. Amma sai a ga shugabanni yanzu wani ana yi da suna a ce muna da mashawarci kan abu kaza, mashawarci kan kaza, mashawarci kan kaza. Shin shawarar da suka bayarwa kan waɗannan ɗin ana amfani da ita? Shin ma ana tuntuɓar su shawarar?
Wani abu ne da ai ba ma da sanin su ba.
Madalla.
Ko kuma sun ba da shawara ba a ɗauka
ba. A ɗauka ba. Sa'ilin nan wasu su ma an ba su wannan ma ofishi ne saboda su ma dai to
sun san ba su cancanta ba.
Su cancanta ba. Wani ma shawarar da anka ce shi ko kuma mukamin da anka bashi, shi kai ne ya san cewa bai cancanta ba kuma bai iya yin abin da ya dace kan wannan. To kaga ta nan su al'umma tun nan su sun ka yadda damar su, kuma wani na ganin cewa da zaran bai bi yarima ya sha kiɗa ba, to babu abin da zai samu. To kaga tun nan an samu matsaloli. Amma idan ana tsayawa su al'umma lokacin da aka taho zaɓe su tabbatar ba kuɗi zai sa su zaɓi ɗan takara ba. Ba wani irin wai gatanci zai sa su zaɓi ɗan takara, a'a, su tsaya su yi zaɓi ɗan takara wanda ya cancanta. Muddin al'umma suna tsaya su zaɓi ɗan takara wanda ya cancanta, sannan kuma su tabbatar da cewa zaɓin da suka yi shi na aka ba su. Don wata rana ana iya su sun yi zaɓe ɗin, amma kamar da suka zargi su ce an canza musu abin da suka zaɓe, alhali kuma kana isko akasin abin da su suka faɗi. Su a hukumomi wanda suka gudanar zaɓen ba su ne za su tsaya su dangwala ba. Kana ganin har ranar zaɓe wasu suna da ƙuduri na zaɓen cancanta, amma ana fitowa fili abin ban haushi, abin ban takaici, wanda kai ka yi yawo lokacin da ana gudanar da zaɓukan da suka gabata. Ni ma alhamdulillahi an gudanar da zaɓuka daban-daban na gani, kana ganin wasu ganye ma suka sama jikinsu na cewa su kamar abin sayarwa ne. To tun nan wannan kana tunanin zai zaɓi shugaba na gari? Saboda haka wato malam, abubuwan kai dai in an bugi sane a bugi taiki. Al'umma mu muka fara yadda damar da a gare mu, shi yasa gani ana samun gurɓataccen shugabanni.
Na'am. Malam Ibrahim, su tari zaka ji wata magana da al'umma ke yi na cewa ita al'umma karan kanta za ta samu shugabanni daidai da ita. Shin kana ganin wannan, ka yarda da wannan magana ta mutane, kuma a bisa ga waɗannan hujjoji?
Eh to, hujja ta farko magana ce wadda yake asali ta tana da alaka da addini. Allah yana faɗa yana cewa ba na canza ma al'umma yanayin da suke ciki har sai sun ji canza ma kansu. Kuma duk yanayin da suka samu kansu, to su zargi kansu, kada su zarge ni. Wato maganar da Malam Yazid ya yi cewa ƙuri'a ka 'yancinka, ina ga mun fita wannan gaba gaskiya yanzu mu nan nahiya ta Afirka, ko in ce kuma nan zagaye na Najeriya.
Arewaci kuma.
Arewacin Najeriya. A ba mu ɗebe har kudancin, saboda duk abin da ya kusa abu ɗaya ne ake yi. Wato idan dai har ba mu ɗebe kwaɗayi ba, kuma muka ɗebe son zuciya ba, to ba za a daina samun shugabanni waɗanda ba su cancanci jagoranci ba. Halin da muka samu kanmu Najeriya, mun ƙirƙiro ma kanmu talauci na ƙarfi da yaji. Kuma an ƙirƙiro mana shi ta wasu hanyoyi waɗanda abubuwa ne buɗe, ko an ce a rufe su, buɗe suke.
Sai dai in mutum baya son ya faɗi gaskiya nan kuma ya kama bakin shi. To amma son zuciya, ga gaskiya muna kallon ta kuma ya kamata a ce mun bi, amma ba ita muke bi ba. Al'ummar mu sun waye gari yanzu ga su dai zuciyarsu in dai za su samu tasu buƙata, to shikenan hankalinsu ya kwanta, babu abin da ya dame su. Ni yanzu matsala ta, idan hannuna na ciwo na samu magani na warkar da shi ya, to wanda kafa ce ta ruɓe ban damu da abin da ya dame shi ba, in ɗebe kafa za a ɗebe ta, shikenan. To yanzu mun dawo kanka ka sani baka san al'ummar ba, kanka ka sani baka san makwabcinka ba, kanka ka sani baka san ɗiyan makwabcinka ba da sauransu. To son zuciya yana daga cikin mataki na farko da yake gurɓata al'umma, mashi gurɓata jagororinta. Idan ya zamanto al'umma suna bin son zuciyarsu, ba sa amfani da abin da ya fi cancanta, to za a waye gari kuma su ma shugabannin za su dinga bin abubuwan da suke su ne ra'ayukansu. A za an zo za a zaɓe, an ɗauko wani abu an baka, kuma ka tafi akan wannan abin, ka je ka dakwala, kuma ka dawo kana kuka kana kira an cuce ka, an ci amanarka. Wa ya cuce ka? Babu wanda ya cuce ka, kai ka cuci kanka da kanka. Kullum ana faɗakarwa abin da ake baku. Ni masu ra'ayin cewa duk abin da aka ba talakawa su ansa, ni yana da ra'ayin cewa ka a anshe shi. Idan mutum ya baku abu kuma kun san manufa ce akan ku, yanzu sana'a ce fa yanzu ake yi, kasuwanci ne ba jagoranci ba. Yan kaɗan da ne suke da wannan zimma ta jagoranci, kuma su ma suka shigo cikin da'irar al'amarin, sai kaga in suka gano abubuwan ba daidai ba, sai kaga suna ja da baya, ko kuma sai kaga ba a tafiya da su yadda ya kamata. An fi jawo wane da wane, wani ma baya ma cikin jagororin, amma kuma shi a gaba gaba, saboda shi ake ra'ayi kuma shi adda fahimta irin ta wanda yake jagorancin. To amma duk wanda adda gaskiya kuma shi yana so shi taimaki al'umma, sai kaga yana ja da baya saboda abubuwan da ya ba irin yanda yake tsammani ba. Abin sai ka shiga ciki zaka sani haɗarin da yake cikin shi. To al'umma, in ni a nan fahimta da ra'ayi, al'umma ya kamata a ce su fahimci duk wanda zai ɗauko wani abu ya baka, to sayan ka yake yi. Kuma idan ya saye ka, to shi kuma kasuwanci yake yi. Ba zai na zo na kashe dukiyata ba kuma ka ce ba zan mai da ita ba. A'a, duk wanda ya kasa so yake samu riba. Da haka in babu riba babu kasuwanci. To al'umma ko sai sun yi takatsantsan sun gane abin da ake ba su cikin kwana ɗaya zai ƙare, kuma ba abin da zai sake biya daga baya. To idan suka yi tsaye suka ce ba za su ansa ba, su suna buƙatar nagarta, to za a waye gari su kuma nagartattu za su hito, kuma za a kara, kuma in Allah ya so za a samu nasara. Haka ni a mahangata, idan dai ba ɗebe son zuciya ba, ba ɗebe kwaɗayi ba, to gaskiya ba za a samu jagoranci nagartacce ba. Can inda aka fito baya, za ka isko jagoran da muke da suwa in suka faɗa za a ji, saboda suna da mi, suna da gaskiyat kuma suna da nagartat. Amma yanzu ma shugaba zai yi magana, sai ka gama maganar ta wuce. Za a yi magana kuma za ka ji ta a kafafen sadarwa, amma kuma sai ka yi mamaki ina magana take. Wannan duk yana daga ciki, shi ne su al'umma suna zargin kansu, kuma shi ma yana zargin kanshi da rashin gaskiya. Wannan ni shine mahangata gaskiya da kuma fahimta ta akan wani al'amari.
To masha Allah, jama'a masu kallon mu da sauraro, wato hira muke kawo muku a wannan zaure namu na Wane Ne Ba Shi Ne Ba. A daidai wannan gabar za mu je hutun rabin lokaci. Ni Yahaya Abubakar da ke jagorantar wannan shiri ke cewa ku biyo mu sannu a hankali domin ku ga wainar da muke toyawa.
'Yan siyasa wasu sakarkara waɗanda ba sa cin zaɓe ko kyauta. In sun gaza samun zaɓe sai su fake da ƙabilanci don cuta. Ko sarrafa ta addinin su sa ana zubar da jinin bayi masu bauta. Suke saro tarzoma har suka sa domin samun ribar ta wannan ƙasa. Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa? Ban san wa zan ɗauka ba. In wannan Najeriya ce wannan ƙasa, mamaki bai karewa.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci, yanzu hira za ta ci gaba. Mama Yazid, idan aka kalli wato mutum nagari kuma al'umma ta bashi jagoranci, amma sai ya kasance tsarin mulkin gwamnati ya gurɓace ko ya lalace ta yadda ba zai iya gudanar da aikin shi da ya dace ba. A taka mahanga, ta ya kake ganin za ya kawo canji?
To, Malam Yahaya, ka san shi Hausa na cewa ra'ayi riga, kuma kowa da irin tasa. Wato cikin al'amari na kowane abu ana samun Wanda za a iya cewa wanga nagartacce ne kuma mai mutunci ne kuma yana da kamantawa wajen tafiyar da duk al'amuransa, kama daga wani abin da ya shafi shugabanci, kasuwanci ne ko wani abu. To abin da ke faruwa duk bai fi duk wanda mutum yake son kamanta gaskiya wajen tafiyar da al'amura ne ba, akwai abubuwa da yake iya zama ya ci karo da su, kama daga abin da ya shafi ɓangaren shi tafiyar da wannan mulkin, wato abin da ya shafi ƙa'idodi da aka gindaya wajen tafiyar da wannan. To kaga wannan yana iya zama ya kuma kawo ma shi wanda ka son kamanta gaskiya din wasu cin ya kama ƙalubale.
Ƙalubale.
To takan yi kuma an tunkuɗi wani ne inda yake son faɗuwa, kamar gini kenan. Amma shi wanda an mai gaskiya, komi rintsi komi rintsi, zaka ga shugabanci ne ya bambanta da wanda bai da gaskiya. Duk wanda aka yi zaka ga al'amari ne, misali an ce a yi kaza, to zaka ga in kila cikin 10 an samu an yi takwas, ai kaga ana iya cewa ya kamanta, bisa ga wanda kila ma cikin 10 da kyar za a samu uku. Kuma a taho kamar da malam ya ambata ɗazu, za ka ga ba a yi abu ba kuma a to ana ikirarin cewa an yi shi, ko kuma an yi abun amma an yi shi irin abin nan da aka ce ma rage-rage sakwat, ko kuma za ka isko shi an shi substandard, ba a yi shi da kibari ba. Misali an yi aiki mai inganci. To kaga rashin gaskiya ta shiga nan. Amma in ya kasance shugaba yana kamantawa, za ka gani idan dai ya ce zai yi abu, to zai kuma yi shi, kuma komi rintsi in ya yi shi kuma za a ga cewa tabbas ya kamanta. Kila za ka gani in abu ana son a yi shi da inganci, gwargwado ya to ya kamanta. Inda za ka ga yanzu ana ƙara aiki ana ganin na gwamnati ne, sai ka gani shi kenan ba shi wata 2 za ka ga ya lalace, in rana ce abbe so ko kuma in ruwa ne abbe so. To amma in ya kasance mai gaskiya ne, za ka gani gwargwado sai dai a ce ya yi aiki ɗan kaɗan, amma dai za ka ga an yi aiki da kibari kuma ya kamanta wajen gudanar da shi wannan aiki ɗin. To kaga duk da yanayi yake ciki, in kuma kana ganin saboda gaskiyarsu da kuma suna ganin cewa su fa sun san suna tunanin haɗuwarsu da Allah. Dan ma in mutum na tunanin haɗuwa ta da Allah, to shi zai sa ka ga ya kama kamanta gaskiya duk wadda take. Amma in wanda ya kasance ido rufe, ina ya fito duniya, ina za yana duniya, to wallahi ko malamai sun yi ta yi mai jan hankali, ta bayan kunne ta kafi. To amma in ya kasance mai tsoron Allah ne, to za ka gani kuma abin nan ya bayyana. Kana gani nan jihar Kebbi ma, malam, an taɓa samun shugaban ƙaramar hukuma wanda ya aje a shugabancin ƙaramar hukuma tai ba don koyi ba, saboda abubuwan da ya rage ya gani ciki shi bai iya tafiya ci gaba da su. Nan ba da jima ba jihar Sokoto ma an samu shi ma shugaban ƙaramar hukumar da ya aje wannan shugabanci na ƙaramar hukuma, kuma ba don koyi ba, saboda dalilan da ya faɗi na abin da yake ganin cewa gashi ya dace a ce an yi, musamman ma abin da ya shafi sha'anin tsaro ɗin nan da wasu abubuwa da suke iya biyuwa baya, kaga duk ya aje. To amma duk da haka nan za a gani cewa ai kamar shi kuma yana yi ne domin a ƙarfafa siyasa ta yi ko fidda kai dai. To duk kaga to su al'umma su ma na su ko wani abu nasu. Tunda yanzu al'umma kuma suna ɗaya daga cikin, Malam Yahaya, da ka sa shugabannin su yi musu rashin gaskiya kuma su ci amanar su. Don me ne yasa nace hakan? Za ka ga yau da an ce Yahaya an bashi ofishi kaza, in dai ofishin nan yana da matsi, har wanda bai sani ba sai ya taho ya kama isko shi yana Allah ya kyauta, Allah ya sa a kuma yayi. Amma da zarar an kai Yahaya inda ana tunanin kila fayil fayil ɗaya na zai haɗuwa da su, duk da wanda a ɗan uwa ne wani ma ko taya shi murna bai. Kuma za a gada cewa ai shi ba a kai shi wurin kware ba, gwamnati ba ta so ne, an yi maimi, an yi maimi, duk irin gudunmuwar da ya basuwa ga samun nasarar shugaba wane, wai ji wai waje kaza inda ya kai wane. Amma da zarar an haka shi inda matsi ka kwararuwa, ko da ko bai ba da wata muhimmiyar gudunmawa, sai a ga wani ai shi kenan ya taki.
Ya samu sa'a.
Sai ka ga abin ban haushi da ban takaici, cikin 'yan ƙanannun watanni ya fara narka gida, Ya fara sayan mota ta ji da faɗi, wacce shi dai a ce gashi na ya samu mota ya sa, ai shi kenan. Sai ka gani ma waɗanda ya gaisa da su dore yanzu wasu sabbi ne zai yi. To kaga wannan har da al'umma su kuma ta nan su ma suna ƙara gurɓace. Wani ko yana shugaba na gari ko yana so ya shugabanci na gari, sai ka ga ya canza. Don mi? Yanzu ana mutum haihuwa sai ya tuno, ai Malam Yahaya yanzu shi ai shugaban ƙaramar hukumar mu, a'a ai shi a kwamishinan mu, a'a shi ka jagorantar ma'aikata kaza, bari in isko shi, ai tare mun ka taso, ko ko ai mu siyasa ce mun ka yi, in wala bai sai min rago ba ko bai bani kaza ba.
Aure na ya faɗi.
Ta balatana zai aurar da yatai. To shi kenan ka zama abokin gaba da shi. Amma da a ce al'umma suna nuna fushinsu ne ga shugaba in bai yi musu adalci ba wajen gudanar da ayyukansu. Malam Yahaya, za ka gani tsawon shekara da shekaru har yanzu Najeriya mu abinda aka yi mana kamfen da shi ilimi, hanya, ruwan sha, hasken lantarki, aikin gona. Shin me yasa duk waɗannan yanzu mu dawo baya bayan nan dai wannan siyasa da ake ciki, shekara ta 1999 aka dawo da ita.
Haka.
To har yanzu kuma sai kaga abubuwa suna aka yi mana magana akai, kuma sai kaga har yanzu wai shi shugaba, wai su al'umma don suna ma mai da kansu wasu abubuwa na daban. Shugaba dan ya to ya muku titi sai ku yaba mai, hakki ne in bai iyawa shi jiɗe shi ba wani wanda zai yi. Shugaba dan ya samu ku hasken lantarki sai ku ce ku yaba mai, kuɗin ku na muku da shi, ba cikin kuɗin ajihu ne ko kuma wanda ya gada na ya muku ba. To wato waɗanga abubuwan suna daga cikin abin da yasa so tari in kana son kai magana ka al'amura na Najeriya, wato sai ranka ya ɓaci, Malam Yahaya.
Na'am. Malam Ibrahim, a tarihin Najeriya ko kuma mu ce duniya gaba ɗaya, akwai misalin da zaka bamu na shugaban da ya cancanci a yaba masa duba da jagorancin da ya ma ƙasarsa, kuma menene darasin da aka koya?
To, wannan tambaya mai nauyi kuma tambaya mai daɗi.
Na'am.
Wato ya ce a tarihin duniya, ai muna da shugabannin da suna ma da yawa. Ɗauko tun daga shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, muka dibi Qur'ani, muka dibi hadisai da suka zo suka yi magana akan yanayin nagartar shugabancinsa. Kuma in kai bibiye abin sai ka gama shi manzon Allah ya fifita rayuwar al'umma fiye da kanshi.
Haka.
Haka in ka ɗauko sahabban shi, za ka ga tun daga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu da sauran da suka biyo baya, duk suna ƙoƙarin fifitar da al'amarin al'umma ne akan kansu. Ba za a samu nagarta a cikin shugaba ba sai ya zamanta ko da yaushe fa al'amarin al'umma shine a gaban shi, ba al'amarin kanshi ba. Idan aka waye gari shugaba yana kallon shi me zai samu, kowane irin matsayi zai kai, me zai more ma, to an samu matsala, nagarta ta kare ga shugabanci. Ba za a samu gaskiya ba, ba za a samu adalci ba, kuma ba za a samu daidaito a abin da ake so a cimma a cikin al'umma ba. Mu ɗauko kaɗan daga cikin misali, muka ɗauko Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Sayyidina Umar sahabi ne wanda duniyar musulunci tana tinƙahu da shugabancin da ya yi. Maza Allah ya fi shi nagarta, ya fi shi komai a tsarin shugabanci. Amma me yasa ake yawan ba da tarihin shi? Saboda lokacin kaga maza Allah ya tafi, babu wahayi, sai dai a yi aiki da abin da maza Allah ya bari. Sai na Abubakar kuma bai daɗe irin da sai na Umar ya daɗe ba. Amma sai da aka waye gari sai na Umar zagayawa yake a cikin dare yana sauraren matsalolin al'ummar shi. Sayyidina Umar gidan shi ma sai ba a ci abinci ba, amma al'umma ƙoƙari yake, abinci yake ɗauka da kanshi yana kaiwa duk gidan da ya san akwai buƙata ya aje. Da ka tashi da safe kawai zaka iso ga abinci na aje maka. Wani lokaci ma ta gidanka ya ce hawar ta katanga ke sai jefa maka. Nagarta ce wannan, saboda in buƙata al'umma ta cika, to shi buƙata ce ta cika. Kaga sabanin mu yanzu abun ya dawo kamar ka ce abu ne wanda kowa yake ƙoƙarin tinƙaho, idan nau ya samu to kamar ni ne na samu.
Haka.
Ko na cancanta ko ban cancanta ba. Shi yasa rashin samun magoya baya cancantantu shi ma daga cikin abin da ƙara kwaɓi ko kuma ke ƙara lalata matsalar shugabanci, musamman mu a arewacin Najeriya. Sai na Umar yake ce ma ɗan shi, ce shugabanci daban, al'amarin gidana daban. An waye gari hitila ga ta, idan aka zo sai na Umar yana da hitilar da yake aiki da ita matsalar gida ne, yana da hitilar da yake aiki da ita matsalar al'umma.
Saboda kai cakuɗa kayan al'umma da
su ai tasu al'amari na daban ne. Mu dawo nan ƙasa ƙasa Najeriya.
Na'am.
A baya baya a ƙananan shekarun da nake da zuwa, zaka je tarihin wasu shugabanni, amma dai wannan zan iya kawo tun da a demokuraɗiyya muke yanzu, mu kawo misali akan marigayi Nace marigayi ina nufin Yar'adua. Ni dai a hange na an daɗe gaskiya ba a samu shugaba yanzu wanda ya kai shi nagarta ba. Ban ce sauran ba su nagarta ba, amma dai shi a hangen da muka yi, dan abin da ya na shekara guda da 'yan watanni, gaskiya an ɗan jima ba a samu shugaban da ya yi haɓasa ya yi abubuwan da ya irin nashi ba. Kuma manufofin da ya ɗauko sai ka ga kamar shi manufa al'umma ta fi hankaltuwa a kan shi fiye da buƙatar kanshi da kanshi. A lokacin ne na nan baka ji an ce an ware ma wani gwamnati wani kuɗi masu yawa ba. A'a, kullum dai a samu abin da za a yi ma al'umma aiki. Wato idan al'umma ba su yi ƙoƙari suka nisanci abin da yake hannun shugaba ba, to ba za a samu nagarta a wurin shugaban ba. Kaga yanzu mun waye gari idan aka yi maka wata kujera, zo ake ana maka Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta akan me? Dan ka samu hanyar da zaka kwashe kuɗin al'umma? A'a, al'umma kamata su yi ma jaje, wani Allah ya baka ikon sauke wannan nauyin. Amma sai a zo ana ta hidima, ana ta hidima, ana ta hidima, komai sai an yi. Kuma maimakon ma idan ka yi kuskure a samu wanda zai gaya maka gaskiya, kowa sai ya ji tsoro, saboda tsoro yake ji gobe in ya zo da buƙata ta kace ba ka yi. To idan shugaba na wa al'umma bukatunsu, kana ganin suna kamar buƙata?
Babu.
Su shugabannin ba su yi, kuma sun yarda tunda ana biyan su, to bari su ci gaba riƙe hannayensu. Rashin cancanta ne kawai. Da an ba wanda ya cancanta, to shi ba wai hitara ba, ƙoƙari zai shiga ya mika dan al'umma su tsaya can inda suke, ka dora mai nauyin da ya fi ƙarfi ne. In al'umma su dora ma shugaba nauyin da ya fi ƙarfi ne, ba za a samu handama ba, kuma ba za a samu babakere ba. Ina ga wannan shine hangena kuma shine fahimta ta akan wannan al'amari.
To masha Allah.
Ya na so dan ƙara wani abu kaɗan kamar da malam ya yi magana a kai. A baya baya kamar tarihi ka san an ce ya girmi kaka. Yanzu misali irin su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Obafemi Awolowo, su Nnamdi Azikiwe, irin da suka gudanar da shugabancin su a tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Kaga har yanzu ana ci gaba da tunawa da su, ba don komai ba saboda irin namijin ƙoƙarin da suka yi. Kuma sun so ƙasarsu da al'ummar su, ba wai su aljihunsu ba. Ka gani misali nan mu ɗau Sardauna ɗin, jihohin da ya yi iko a kansu, aka ji irin abubuwan da suka yi, abin ban haushi, abin ban takaici. Yanzu duk abubuwan da ya gina domin 'yan baya, sai ka gani cewa yanzu su shugabannin sun mamaye su, wasu sun yi watsi da su, sun mutu. Yanzu ka diba, bayar da misali da gidan siminti yanzu nan na Sokoto, ai ya yi shi ne don jihohin Arewa. In kana tunawa yanzu ka diba a gani, za a gani gidan siminti mallakan jihohin Arewa. Amma yanzu ya abin yake? Ka gani yanzu ya gani an sai sama wani dan kasuwa shi. Ka diba gidan shuga, ka diba ga abubuwa, ga Rediyo Najeriya, mu ɗauki ma wanga Rediyo Najeriya kan jiya da yanzu duk ya biyan lalace saboda mi? Shugabanni ɗin. Mu koma baya ma, gaskiya ta kwabo in Najeriya, ai duk Sardauna ya yi su, amma yanzu ba su, babu su, babu su, babu su, sai dai da tarihi. Kaga waɗanda irin shugabannin, sai dai mu ce Allah ya kyauta ne.
To masha Allah, la'akari da yanayin lokaci, Muhammad Yazid, menene abin da kake kallo ya fi lalata shugabanci tsakanin cin hanci, son zuciya, rashin tsoron Allah, rashin ilimi ko kuma rashin bin tsarin kundin doka da oda?
To malam, baki ɗaya tsoron Allah shi jigo ne na komi. Idan mutum yana jin tsoron Allah, to lalle bai cin hanci da rashawa. Idan mutum na jin tsoron Allah, zai kamanta gaskiya da adalci duk wajen tafiyar da al'amura ne, saboda mi da duk zai abu zai yi haufi kuma da tunanin irin abin da zai iya biyowa baya idan ya ci amana. Saboda haka kaga shi dai rashin jin tsoron Allah da ya karanta ga zukatanmu, to duk shi ne malam ƙashin baya na duk wasu abubuwa da muke mahiyawancin mu.
Ummul aba'isi.
Tsoron Allah da muka faɗi da baki ne, amma cikin zuciya babu shi.
To daƙiƙa ɗaya, Malam Ibrahim, me za ka kulle da masu kallon mu da sauraro da ma al'ummar Najeriya baki ɗaya?
Abin da zan kulle da shi shine kamar da malam ya faɗa, Malam Yazid, Malam Yahaya, tsoron Allah shine jagorancin komai na ɗan adam. Amma akwai wani babban matsalar da idan muka kawar da ita, insha Allah za a samu nagartaccen shugabanni kuma al'umma za ta samu tsayawa da kanta, shine son zuciya. Duk da mutum yake da tarin ilimi ko yake da tarin wani abu na duniya ko wata fahimta, idan har an ka ɗebe son zuciya ciki, wato wasu ƙasashe da muke kallo sun ci gaba sun zamo kaza, suna da matsala sun ɗebe son zuciya. Ba ruwana da wani, ba ruwana da wance. Abin da yake shine jagoranci aka ɗora naka kuma jagoranci zai yi. Abin da ya cancanta shi za a yi, wanda bai cancanta ba kuma ba za a yi shi ba. Kuma al'umma sai sun fahimta sun gane Su ne fa suke zaɓar shugaba da kansu da kansu. Sannan su ma sha jagororin sai sun ji tsoron Allah, su sani su kuma su suke kawo shugaban da yake wakilta su bayan wucewarsu. Saboda yanzu ƙasar tamu ta waye gari, idan na wuce, wanda zan kawo ya gaje ni ne ake yi. To da ka ji tsoron Allah, ka kawo wanda ka san zai taimaki al'umma, wanda zai iya yin abin da kai ba kai ba, ba wanda zai dora da inda ka tsaya ba, a wanda zai yi gyara, ba wanda zai ƙara yin abin da ka yi ba. Su kuma al'umma sai su dibi nagarta, su gani wa fi cancanta, ko bai da komai a zaɓe shi. Harkar ba kasuwanci ba ce, jagoranci ba kasuwanci ba ne, ba sana'a ba ne, haƙƙi ne da Allah ya ɗora ma ɗan adam. Kuma wannan bai da alaƙa da sai wani addini, a'a, kowane addini kake, in dai akwai ɗebe son zuciya, akwai jin tsoron Allah cikin al'amarin, to za a samu nagarta kuma za a samu jagorori nagari.
To masha Allah. Jama'a masu kallon mu da sauraro, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Wane Ne Ba Shi Ne Ba, inda muka tattauna akan maudu'in wato jagoranci, mulki, amana ko kuma iko, tare da Muhammad Yazid Umar da kuma mai fashin baki matashi Ibrahim Aliyu Ahmad. Sai ni Yahaya Abubakar da na jagoranci kawo muku da wannan shirin ke cewa ku kasance tare da mu a wani mako domin jin mu ɗauki da wani sabon shirin. Ma'assalam.
'Yan siyasa wasu sakarkara waɗanda ba sa cin zaɓe ko kyauta. In sun gaza samun zaɓe, sai su fake da ƙabilanci don cuta. Ko sarrafa ta addinin su sa ana zubar da jinin bayi masu bauta. Suke saro tarzoma har suka sa domin samun ribar ta wannan ƙasa. Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa? Ban san wa zan ɗauka ba. Yan wannan Najeriya ce, wannan ƙasa mamaki bai karewa.